يجعلوه في غيابات الجب. وأوحينا إليهم لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون. وجاءوا أباهم عشاء يبكون. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. وجاءوا على قميصه بدم كذب. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل. الله المستعان على ما تصفون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ranar Asabar, 4 ga watan Ramadana, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 21 ga watan Fabrairu 2026. Ga mu a wannan hall mai tarin albarka da ke nan Islamic Center a nan garin Damaturu, herkwatar mulki na jihar Yobe, a cikin wannan ƙasa mai albarka ta Najeriya. Munasaba na muhadara na iyayenmu, ƙanninmu, yayinmu, ‘ya'yanmu mata, wanda muka haɗu don tunasar da junanmu abin da zai amfane mu duniya da lahira. Ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'ati wa Iqamatus Sunna, ƙungiyar da almarhum Sheikh Ismail Idris ibn Zakariya ya assasa, Allah ya gafarta wa malam. Babban malamin mu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah yi masa rahama. Iyayenmu na haihuwa, Allah subhanahu wataala ya tausaya musu, Allah ya ba su aljanna firdausi. Muna addu'a waɗanda iyayensu ke raye, Allah ya raba su da su lafiya. Mu kuma Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Muna ƙara addu'a ga babanmu, malaminmu, shugabanmu, shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa, Sabahatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da mataimakinsa Fadilatu Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun, Da mataimakin malam na biyu Sheikh Balhat Abubakar Kantana, da shugaban ƙungiya da daraktan agaji da sauran shugabanninmu na jihohi, ƙananan hukumomi da rassa, da mu almajiransu, Allah ka haɗa mu a gidan aljanna. Allah ka sa mu ba in wuta ba ne. Allah ramma za mu tafi suratul qiyama, mu ɗan leƙa lahira mu ji abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa. Allah ya ce la uqsimu bi yawmil qiyama.
بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة.
Ba da Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ce la uqsimu bi yawmil qiyama, ba sai na rantse da ranar tashin alkiyama ba. Kin yarda, baki yarda ba, kin amince, baki amince ba, kina so ko ba kya so, Allah ya ce ba sai ya rantse da ranar tashin alkiyama ba. Hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Annabi ya ce innakum satamutuna kama tanamun. Annabi ya ce dukkanmu za mu mutu kamar yadda muke kwanciya bacci. Wasu ba'asuna kama tasaiqizun. Annabi ya ce za a yi tashin alkiyama kamar yadda muke tashi bacci. Wala tazwiyanna bil hasanati al hasana, za a yi sakamakon kyakkyawa da kyakkyawa, wa bis sayyi'ati sayyi'a, za a yi sakamakon mummuna da mummuna. Yar uwa, Allah ya ambaci ranar tashin alkiyama a Alqur'ani wurare daban-daban. Alaramma, duk wata aya ta taima daɗi wacce dai akan alkiyama Allah ya magana akan ta, kawo ta alaramma. Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a.
يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله.
Yar uwa, yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, ranar da wata rai ba ta iya mallaka ma wata rai da komai. Walamru yawma idhin lillah, al'amura gaba ɗaya sun koma gaban Allah. Wannan rana ne Allah madaukakin sarki yake cewa yawma idhin yawaddu alladhina kafaru wa asawur rasul.
يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
Allah madaukakin sarki ce yawma idhin yawaddu alladhina kafaru, a ranar ne kafirai za su yi buri, wa asawur rasula, waɗanda suka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, law tasawwa bihim al-ardu, ina ma Allah ya daidaita su a ban ƙasa, wala yaktumuna Allah hadisa, ba wanda zai ɓoye ma Allah wani labari, domin rana ce da iza zulzilatil ardu zilzalaha.
إذا زلزلت الأرض زلزالها.
Allah ya ce idan muka girgiza ƙasa girgizawa, me zai faru?
وأخرجت الأرض أثقالها.
Allah ya ce ƙasa za ta fitar da nauye-nauyen da ke cikinta.
وقال الإنسان ما لها.
Ɗan adam zai ce me ke faruwa ne?
يومئذ تحدث أخبارها.
Ranar ƙasa za ta ba da labarinta da ƙaryar da kika yi, da rantsuwa da Allah akan ƙarya da kika yi, da cin amana da kika yi, da saba alƙawari da kika yi, wasa da sallah da kika yi, lalata zumunta da kika yi, tozarta mijinki da wulaƙanta shi da kika yi, gulma da munafurci, kini bibi da kuni bibi da kutu fifi da kutu balbal, duk abin da kika yi ranar tashin alkiyama, yawma idhin tuhaddisu akhbaraha, ranar da ƙasa za ta ba da labarinta. Imamul Qahqani a cikin nuniyarsa yana yawmul qiyamati law alimta bi hawlihi la farartu min waladi wa min awtani, yawmun tashaqqaqat as-sama'u bi hawlihi wa tashibu minhu mafariqul wildani, yawmun abusun قمطرير شره في الخلق منتشر عظيم الشان, ويجيء فيه المجرمون إلى لظى يتلمذون تلمذ العطشان, ويجيء فيه المتقون لربهم وفداء لا نطب من الأديان. يتي يوم القيامة، رانا تاشق القيامة، لو علمت بحوله، da kin san halin da zaki kasance, da ka san halin da zaka kasance, da mun san halin da za mu kasance tun yanzu da muke rayuwa, kowa da ya gudu ya bar matansa, ke ma da kin gudu kin bar mijinki, kowa da ya gudu ya bar ƴaƴansa, ya bar ƴan uwansa, ya bar gidansa, ya bar komai nashi saboda bala'in yinin. Yawmun tashaqqaqat as-sama'u bihawlihi, ranar sama take tsagewa, sama take kecewa saboda halin da ta tsinci kanta.
Wata shibu minhu mafariqul wildani. A wannan rana ne Allah yake sanya ma ƙananan yara furfura. Fa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alul wildana
فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا.
Allah ya ce fa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alul wildana shiba. Ranar da muke sanya wa ƙananan yara furfura. Ya ce yar uwa, ko baki aure ba tambayi mata aure. Ya ce yar uwa, ko baki taɓa haihuwa ba tambayi matar da ta haihu. Ya ce yar uwa, ki tambayi matan da suka riga ki zuwa duniya, su baki labarin ɗaukan ciki, su baki labarin naƙuda, su baki labarin yadda ɗa ke fita a jiki. A wannan rana ne yau mata raunaha tazhalu kullu murdi'atin amma arba'at.
يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
Wa tadau kullu zati hamlin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ranar alkiyama yau mata raunaha, ran da za ki ganta, zan ganta, za ku ganta, za mu ganta, tazhalu kullu murdi'atin amma arba'at. Duk wata mai shayarwa ranar za ta yadda ɗanta. Dubi soyayya take tsakanin uwa da ɗa. Bala'in yinin alkiyama, Allah ce uwa za ta yarda ɗanta. Wata ɗau kullu za ta hamlin hamlaha, ranar duk wata mai ciki sai ta haifar da abin da ke cikin cikinta. Duk wata mata da kika ji an ce tana da kwantacce, ba ta sha alkiyama ba ne, wallahi sai ya fito. Duk wata mata da kika ji an ce ɗaya shekara a cikinta, ba ta sha alkiyama ba ne, ranar sai ta haife shi. Mai ciki wata 10 ranar za ta haihu, mai 9 za ta haihu, mai 8 za ta haihu, mai 7 za ta haihu, mai 6 za ta haihu, mai wata 5, mai 4, mai wata 3, mai 2, mai wata 1, mai ciki sati 3, mai ciki sati 2, mai ciki sati 1. In jiya kika ɗauki ciki, yau aka tashi alƙiyama, wallahi sai kin haife shi. Allah ya ce wa taran nasu sukara, za ku ga mutane suna maye, wa bahum bi sukara. Allah ce ba maye suke ba, walakin na azabar lahi shadid. Yan uwa, azabar Allah ce ta tsananta a yinin alkiyama. A wannan rana Allah madaukakin sarki ya ce wannan ƙasar da muke saban Allah a kanta, ba a kanta za a yi tashin alkiyama ba. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat.
يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار.
Allah ya ce yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ard, ranar da za a canza wannan ƙasar, ba a kan wannan ƙasar ta yi tashin alkiyama ba. Wa samawat, ran da Allah zai nade sama, domin ya ce yawma natwi samaa ka dai sijil lil kutub.
يوم نطوي السماء كطي السجل، يوم نطوي السماء كطي السجل للكتاب.
Kama bada'ana awwala khalqin nu'idu.
بدأنا أول خلق نعيده.
Wa'adan alaina.
وعدا علينا إنا كنا فاعلين.
Allah ya ce yawma natwi samaa, ran da Allah zai nade sama ka dai sijil lil kitab, kamar yadda ake nade fallan takarda, haka Allah zai nade wannan sama. Kama bada'ana awwala khalqin nu'idu, kamar yadda Allah ya fara halittar mu, haka za a maida mu ranar tashin alkiyama. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce innakum tuhsharuna yawmal qiyama hufatan urratan gurulan guhuman jaw'anan adishanan. Annabi ya ce za a tara mu a filin alkiyama tsirara, zigidir, zindir, titidiridir, ba riga, ba wando, ba hula, ba takalmi, ba dan kwali, ba kaciya, ba belu, ga yunwa, ga kishin ruwa, kuma taro ne sai na zo, sai ka zo, sai kin zo, sai mun zo.
Kowa sai ya zo gaban Allah subhanahu wa ta'ala, dan Allah ce yawmahum barizuna.
يوم هم بارزون.
Ranar da za mu bayyana gaban Allah, mazanmu da mata, yara da manya, na kusa da na nesa, da na da da na yanzu, la yakhfa ala Allah.
يخفى على الله منهم شيء.
La yakhfa ala Allah minhum shay. Ba wanda zai buyan ma Allah subhanahu wa ta'ala. Allah zai yi tambaya ya ce mene? Liman al-mulku al-yawm?
لمن الملك اليوم؟
Wallahi a ranar Tinubu bai da amsar da zai baiwa Allah. Allah ya ce liman al-mulku al-yawm?
لمن الملك اليوم؟
Mai Mala Buni ranar zai yi shiru, ba zai iya baiwa Allah amsa ba. Liman al-mulku al-yawm?
الملك اليوم؟
Sifika na jihar Yobe ba zai iya baiwa Allah amsa ba. Liman al-mulku al-yawm?
من الملك اليوم؟
Chief of staff ba zai iya baiwa Allah amsa ba wannan ranar. Liman al-mulku al-yawm?
الملك اليوم؟
Accountant general ba zai iya baiwa Allah amsa ba. Liman al-mulku al-yawm?
الملك اليوم؟
Shugaban malamai ba zai iya ba da amsa ba. Liman al-mulku al-yawm?
من الملك اليوم؟
Yan majalisun jihohi da na tarayya da sanatoci ba za su iya ba da amsa ba. Liman al-mulku al-yawm?
الملك اليوم؟
Mai gida da matansa ba zai iya baiwa Allah amsa ba. Liman al-mulku al-yawm?
الملك اليوم؟
Malamai da ɗalibansu ba za su iya baiwa Allah amsa ba. Allah zai ce liman al-mulku al-yawm?
من الملك اليوم؟
Ranar 'yan sanda za su yi shiru don ba su da amsa. Liman al-mulku al-yawm?
الملك اليوم؟
Sojoji za su yi wa Allah shiru, ba su da amsar da za su baiwa Allah. Liman al-mulku al-yawm?
الملك
Wani SS, wani DSS, ba wanda zai iya baiwa Allah amsa. Allah zai ce liman al-mulku al-yawm?
اليوم؟
Ballantana wasu 'yan yabota, wasu 'yan Yobe ko yabota. Waye yabota? Sojoji ma ba su iya baiwa Allah amsa ba, ballantana wasu yabota. Yarota ne ko yorota? Eh, Kano ne suke da Karota ko? Mu kuma Kaduna muke da Castelia ko? Wallahi duk ba za a iya baiwa Allah amsa ba. Ƙarshe dai amsar da za ta fito bakin bayi:
لله الواحد القهار.
Ranar mulkin lillahi na Allah ne, alwahid wanda yake makaɗaici, alƙahar wanda yake marin jayi. Ya ku bayin Allah, mu ji tsorar wannan rana, dan Allah ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'a.
يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, Allah ce mu ji tsoron Ubangijinmu, inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Lalle girgizan tashin alkiyama al'amari ne wanda yake mai girma. Ke yar uwa, a cikin mutane ma akwai wanda in kika gani sai kin ji tsoro, ba aljanu ba, ballantana mala'iku. To bala'in yinin alkiyama, ranar za mu ga mala'iku ido da ido, ranar za mu ga aljanu ido da ido, domin taron za a yi shi a filin mahashar, kuma dole sai kowa ya je, domin Allah ya ce yawma izi yattabi'una da'iya la iwajala.
يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yawma izi yattabi'una da'iya, ranar ne za mu bi wani mala'ika mai kira, shine mala'ika Israfilu, zai yi busa a cikin ƙaho. A cikin ƙahon za mu ji ana ya ayyatuhal izamul baliya, ya ku kasusuwa waɗanda kuka rididdige, wa ya luhumul mutamazziqa, ya ku tsokoki waɗanda kuka zagonye, inna Allah qad jama'akum fi faslil qada. Yau Allah zai tara mu inda za a yi hukunci, inda za a yi hukunci. To a wannan rana ne ana ramma yawma yarawna almala'ikata la bushra yawma idhil lil mujrimina.
يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين.
Wa yaquluna
ويقولون هجرا مهجورا.
Yawma yarawna almala'ika, ranar da za mu ga mala'iku ido da ido. Kin san ba ke kadai kike tafiya ba, na san ba ni kadai nike tafiya ba. Wa inna alaikum lahafizina kiraman katibina.
لحافظين كراما كاتبين.
Ya'lamuna ala ramma.
يعلمون ما تفعلون.
Wa inna alaikum lahafizina, Allah ce lalle a tare da mu akwai masu tsaro, akwai matsara, kiraman katibina, mala'iku ne masu karamci, Mala'iku ne masu rubutu, ya'lamuna ma taf'aluna, duk abin da muke aikatawa suna sane da shi. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi.
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Allah ya ce ma yalfizu min qawlin, babu wanda zai furta wata magana da ni da ke da mu da ku da kowa, illa ladayhi raqibun atid, fa sai a tare da mu akwai raqibun atid, wasu mala'iku ne guda biyu. To ran tashin alkiyama yau mai raunar mala'ika, zaki ga wa'innan mala'iku. Kina jin labarin Jibrilu, kina jin labarin Mika'ilu, kina jin labarin Israfilu, kina jin labarin malakul mautu. Yau mai raunar mala'ika, ranar da zaki gansu. Kina jin labarin Ridwanu, mala'ikan da ke tsaron gidan aljanna, za ki gan shi. Kina jin labarin Maliku, mala'ikan da ke tsaron gidan wuta, za ki gan shi. To ashe kuwa ‘yar uwa ba ki da lokacin yin munafurci. Ashe ko ‘yar uwa ba ki da lokacin yin gulma. Ashe ko ‘yar uwa ba ki da lokacin cin mutuncin wani ko wata. Ashe ku ‘yar uwa ba ki da lokacin yin asiri ko tsafi. Hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce alhammazuna wallamazuna wal masha'una bin namima yab'athuhum Allah yawm al-qiyamati ala ru'usil kilabi. Da masu zinde, da masu nune, da masu rada, da masu yawo da annamimanci, da munafuka, da algunguma, da annamimiya, Annabi ya ce za su tashi ran tashin alkiyama da kankare. Da kai nawa? Ba kuma ansa ba. Kanwa? To sai a daina gulma, a daina gulma. Wacce kuma duk bata bari ba za ta tashi ran tashi alkiyama da kankare, in ji wa, in ji Annabi Muhammad. Yanzu kun ga duk taron nan naku, billahi allazi la ilaha illa huwa, idan munafika ɗaya ta zo duk sai ta tarwatsa ku. Duk sai ta tarwatsa ku. Allah ka raba mu da munafurci. Kun ga duk taron nan, idan annabi ya ɗaya ta zo, wala duk sai ta fasa ku. Allah ka raba mu da annamimanci. Me Allah ya ce ana ramma wala tuti kullu hallafin mahin.
ولا تطع كل حلاف مهين.
Suwaye?
هماز مشاء بنميم.
Allah ya ce wala tuti kullu hallafin mahin. Kada ku yi biyayya, kada ku yi da'a ga mai yawan rantsuwa walakantacciya, hammazin mai zinde, mashayin binamim, mai yawo da annamimanci. Akwai ta za ta tashi ba haka kawai ta tafi gidan wata don ta raba aurensu.
Kware kuwa.
‘Yan masoya suna ɗan soyewansu, suna ɗan soyewansu, wallahi ta babbaka su gaba ɗaya, ta raba su, hankalinta zai kwanta. Ta raba ɗa da mahaifi, ta raba mata da miji, ta raba ‘yar uwa da ‘yar uwa, ta raba kishiya da kishiya, ta raba makwabciya da makwabciyarta. Ke akwai wacce hatta malama da ɗalibarta sai ta raba su saboda gogewa a munafurci, ƙwarewa a annamimanci. To ruwa dinga tuna ranar tashin alkiyama, ba ki da lokacin gulma. Annabi Muhammad A daure a dinga yi wa Annabi salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammad ya ce lamma usriya bi ila sama, lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji da ni zuwa sama, Annabi ya ce marartu bi qaumin, na wuce wasu mutane, lahum azfarun min nuhasin. Annabi ya ce su mutanen na same su da farci kumba akai fa, ban sanya kuke kiran sha nan ba.
Haka ne aka yi bane.
Fartan ne?
Fartan ne ya karawa kallon.
Sai ka san wai ku bare bari ƙarshen ta kuce ni ma kirdi ne. Farce min nuhasin na karafa.
Annabi ya ce yakhmishuna wujuhahum wa sudurahum, suna kartar fuskarsu, suna kartar kirazansu. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: man haula ya Jibril? Annabi ya ce wa malaika Jibril: su waye wa'innan? Qala, sai malaika Jibril ya ce: haula allazina ya'kuluna luhumun nas wa yaqa'una fi a'radihim. Yace waɗannan su ne masu cin naman mutane, su ke auka wa mutuncinsu. Ana ramma, ya ayyuhal ladina amanu jtanibu kaseeran min adh-dhanni.
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن.
Inna ba'da adh-dhanni.
إن بعض الظن إثم.
Wala tajassasu.
ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا.
Tambaye su.
أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه.
Wattaqullaha.
واتقوا الله.
Inna Allaha tawwabur rahim.
إن الله تواب رحيم.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wadanda kuka yi imani, ijtanibu kaseeran min adh-dhanni, ku nisanci mafi yawa daga zato. Ai asalin gulma daga zato ne, zato ne. A watan azumi fa, a makaranta, wallahi wata sai ta taba. Wallahi sai ta taba algunguma. Ake wace ba san me ya faru ba. Allah ya ce inna ba'da dhanni ism, lalle sashen zato zunubi ne. Allah ce wala tajassasu, kar ku dinga fita leƙen asiri a watan azumi, wai kina bibiyar mai wance ta ci, sun dora ko ba su dora ba, ina ruwanki, ina abin da ya dame ki? Munafuka, annamimiya, algunguma. Ta zo wurin tafsiri tana ba da labari, kai ai yanzu ba abin, to sai me? Amma dai suna da rai ko?
Alhamdulillah.
Ba suna da lafiya ba?
Alhamdulillah.
To dai kizo kina ba da labari wai yanzu ba su da abin, sai wat magulmaciya. Ga wasu can suna da abin amma suna asibiti, Allah ya aishe lafiya. Ga wasu can suna da abin suna police station, ana jiran ramban da ya tura su kotu. Ga wasu can suna da abin suna hannun kidnappers, an sace su, suna daji, sai an kai kuɗi a an so su. Ke kin zauna kina gulma, kina tsegumi, kina munafurci, ku daina, bayi da kyau. Ijtanibu kaseeran min adh-dhanni inna ba'da dhanni ism wala tajassasu. Allah ta kar ku dinga fita ne ɗan asiri. Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammad yace man tatabba aurata akhihi tatabba Allahu auratahu. Duk wacce ba ta da aiki sai nemo laifin ‘yar uwarta, sai nemo laifin ɗan uwanta, to ke ma Allah zai binciko laifinki. Wa man tatabba Allahu auratahu yufdihu walau fi jawfi rahali. Duk wanda Allah ya binciko laifinsa, to Allah zai kunyata shi ko tsakiyar iyalansa. Shi yasa ku daina, bai da kyau. Wala yaghtab ba'dukum ba'da.
Haka yake.
Kada sashe su dinga gibar sashe, kada sashe su dinga gulmar sashe. Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace man akala lahama akhihi fi dunya, duk wanda ta ci naman yar uwarta, duk wanda ya ci naman dan uwansa, duk wanda yayi da wani, duk wanda ta yi da wata, urida lahu yawmal qiyama. Annabi ya ce Allah zai halicci irin wannan mutumin ran tashin alkiyama, za a zo a ita miki gawar shi, ga wuka ga mala'iku, za su ce kulhu maitan kama akaltahu hayya, ci naman sa mushe kamar yadda kika ci naman sa lokacin da yake da rai.
Ayuhibbu ahadukum ay yakula lahma akhihi maitan fakarihtumuhu. Yanzu ɗayan ku zai so ya ci naman ɗan uwansa matacce, kuka kyamata ka? Sai Allah ya ce wattaqullaha, mu ji tsoron Allah, inna Allaha tawwabur rahim. Lalle Allah mai karɓar tuba ne, mai jin kai ga bayansa. Yar uwa, ga alkiyama nan ta fuskanto mu. A zato na baki da lokacin gulma, domin Allah ya ce a sai amrullahi fala tastajiluhu.
أمر الله فلا تستعجلوه.
Subhanahu wa ta'ala.
سبحانه وتعالى عما يشركون.
Allah ya ce a sai amrullahi, jama'a, al'amarin Allah ya taho, ga alkiyama nan ta taho. In kina so ki gane an kusa tashin alkiyama, idan da matar da ta shekara 60 a nan wurin, to ki je ki tambaye ta, za ta gaya miki kiyama ta taho. Allah ramma da Allah yana da tambaya.
Na'am.
Shekara 30 da suka wuce akwai Islamic Center a nan?
Gaskiya babu. Babu.
Allah ramma ya ce babu.
Babu.
To samuwar wannan wurin ma alama ce ta tashin alkiyama. Nan inda muke zaune alama ce ta tashin alkiyama, tunda an yi lokacin da kyauta aka baka fili a nan wurin ba za ka ansa ba. Amma yanzu ba ko da kuɗinka sai da rabanka. Ana ramma iqtaraba lin-nasi hisabuhum.
اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون.
Allah ya ce iqtaraba lin-nasi hisabuhum, hisabun mutane ya kusanto su, wa hum fi ghaflatin muriduna. Mutane sun gafala, sun juya wa umarnin Allah da na manzon Allah baya. Wa hum fi ghaflatin muriduna, mutane sun gafala, sun kangare wa dokar Allah da ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sai Allah ya ce
لاهية قلوبهم.
Ma yatihim min zikrin min rabbihim muhdathin illa sama'uhu.
من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون.
Allah ya ce ma yatihim min zikrin, ba wani abu da zai je musu na wazi, na tunasarwa na alqur'ani, muhdathin illa sama'uhu, fa sai za su ji shi. Wa hum yal'abun, suna wasa da dokar Allah, suna wasa da dokar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Yar uwa, ranar ce raini na nan zuwa, yau mata jidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara.
كل نفس ما عملت من خير محضرا.
Wa ma amilat min su'in.
عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا.
Wa yuhazzirukum Allahu nafsahu.
يحذركم الله نفسه.
Wallahu
والله رؤوف بالعباد.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, ranar da kowace rai za ta ga abin da ta aikata a halarta gaba gare ta na alkhairi za ki gani. Faman ya'mal misqala dharratin khairan yara, duk wacce ta aiki aikin alkhairi komai kankanta shi za ta ga abinta. Wa man ya'mal misqala dharratin sharran yara, wacce duk ta aikata aikin sharri komai kankantarsa za ta ga abinta. Ya ce yar uwa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce albirru la yubla والذنب لا ينسى والديان لا يموت, ففعل ما شئت, فإن كان خيرا فخيرا وإن كان شرا فشرا, كما تدين تدان. Yar uwa, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce aikin alkhairi bai lalacewa, aikin alkhairi baya tsufa, aikin alkhairi ba a da na sanin yinsa. Haka wa zambu la yunsa, zunubi ba a mantawa da shi, zunubi ba a goge shi. Wadayyanu, alƙalin alƙalai Allah, la ya mutu, shi kuma bai mutuwa. Sai Annabi ya mana gatse ya ce fa fa'al ma ita, yar uwa, je ki aikata abin da kike so. Fa in kana khairan fa khaira, in alkhairi kika aikata za ki ga alkhairin ki.
Wa in kana sharran fa sharra, idan sharri kika aikata za ki ga sharrinki. Kama tadinu tudanu, yanda kika yi haka za a yi miki. Shi yasa a suratul Fussilat ala ramma Allah ya ce innal ladina yulhiduna fi ayatina.
إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون على الله.
Tambaye su.
أفمن يلقى خير أمن يأتي آمنا يوم القيامة؟
Afa may yulqi fi nari
ومن يلقى في النار
khairun amma yati amina.
أن يأتي.
Allah ya ce innal ladina yulhiduna fi ayatina, lalle waɗanda suke ilhadi suke wuce gona da iri cikin ayoyinmu, la yakhafawna alaina, Allah ce ba za ku buyan mana ba. Akwai wacce ba ta sallah, ita ba ta sallah kwata kwata, da yake ta kware a munafurci, uwarta ta yi iyayinta akan ta tsayi da sallah.
Subhanallah.
To tunda ta san mamansu ba za ta ɗaga mata kafa ba, sai ta ɗauki butan ta yi kamar ta yi alwala, ta wanke fuskar ta, ta wanke kafafu. Sallar ce ba za ta yi ba, ta zo ta sa hijab, ta shimfiɗa sallaya, wato da duma, har da wani munafurci, elle munafuka, munafuka, munafuka. To kwanta da hankalin ki yar uwa, wallahi duk wacce ba ta sallah, idan alkiyama ta tsayu, yan aljanna mun tafi aljanna, Allah ya sa muna da rabo.
Amin.
Yan wuta sun tafi wuta, Allah ya sa ba mu ciki. To za mu leƙa gidan aljanna, za a kai ziyara. Jannatul ma'awa baki, jannatul na'im baki, jannatul khuldi baki, rayyanu baki, firdaus baki. To da an zagaye gidan aljanna ba a same ki ba, to sai mu leƙa saƙara, wato gidan wuta. Ba wai zuwa za mu ba, da rumut a hannunmu, sai mu ɗan kamo wutar saƙara cap, kawai mu hango ana babbaka ki, ana ƙona ki, ana soya ki, ana gasa ki, ana gana miki azaba. Allah ya saba mu ciki. Anil mujrimina ma salakakum fi saqar.
عن المجرمين ما سلككم في سقر؟
Wata ansa za ta bayar?
قالوا لم نك من المصلين.
Anil mujrimina, dangane da mujrimai, ma salakakum fi saqar, me ya shigar da ku wutar saqara? Qalu, sai su ce lam nakum minal musallina, ai su ba su kasance cikin masallata ba, sallah ce ba ta yi, amma tana chatting a WhatsApp, tana chatting a Facebook, tana chatting a Twitter, TikTok tana ciki, Instagram tana ciki. Har ma ka ji wata tana ƙoƙarin gabatar maka da kanta. Ni wallahi ba chatting nake ba mala, wani ɗan littafi ne wallahi, so marurin zuciya. Allah ya sa ya ja ruwa, Allah ya sa ya ja ruwa, mu ga wanda zai matse miki shi. A samu wata zuwutseciyar yarinya, son kowa kin wanda ya rasa, sai ya sa ta a gaban littafi, ta ɗan lakuci gefen kumacinta. Can sama an rubuta so, a ƙasa an rubuta marurin zuciya. Na ce Allah ya sa ya ja ruwa. Baki sallah ba, kina karanta so marurin zuciya, ai ku kin yi asara. Wata kuma kallo, ga tashoshi nan na rusa tarbiyya, tashoshinmu na addinin musulunci, wasu duk ba su damu da shi ba. Ki je ki kamo Mamlakatul Arabiyyatu Saudiya, da kin kamo Makka, zalla karatun Alqur'ani. In an sa Shuraim, mun sha, mun sha, mun sha, a cire a sa su dai. In mun sha, mun sha, a cire a sa Minshawi. In mun sha, mun sha, a sa Khuzaifi. In mun sha, mun sha, a kawo Ayyubi. In mun sha, mun sha, ga malamai nan.
Idan kika kamo Madina, hadisan Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa sallama, kutubu sitta, Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Nisa'i, Abu Dawud, Ibn Majah. Ga tashoshinmu nan na addinin musulunci, irin su Sunna TV, irin su Al-Irshad. Tashoshi ne da ake sanya wa'azuzzuka da karatuttukan malamai, amma ba kwa kallo. Wata tana nan, duk shirin da ake yi a wani tsinannen gidan TV yana nan Arewa 97 ne ko 99, Allahu a'lamu, bai wuce ta. Yau wata rana Daɗin Kowa bai wuce ta. Kaji ka yadda ko alaramma? Ran tashi alkiyama zai tsanta miki ɗacin kowa, domin Allah bai turo ki duniya ki kalli me daɗin kowa ba. Gobe wata rana kwana 90, to ke ce na 91. Jibi wata rana zafafa 10. Gata wata rana tarkon ƙauna. Tarkon ƙauna ko? Kin samu matsala. Kinta wata rana gidan Badamasi. Wala bai wuce su. Sai wata rana maimaicin Daɗin Kowa, ka da maimai. Sai wata rana zera. Ita ran Juma'a zera, ranar zara imani kenan. Ranar zare imani, ran Juma'a me kuke kallo? Zera. Allah ka gafarta.
أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون.
Allah ya ce a fahasibutumu annama khalaqnakum abasa, yanzu kuna ga san mun halice ku dan wasa ne, dan kallon fina-finan Hausa, wa annakum ilaina la turja'un, sannan ku zuwa gaba gare mu ba za a dawo da ku ba. Allah ya ce lawaradna an nattakhidha lahawan.
لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا
In kunna
إن كنا فاعلين.
Allah ya ce lawaradna an nattakhidha lahawan, da mun yi nufin mu riki wasa, latakhadnahu min ladunna, da kun riki wasan daga gare mu, in kunna fa'ilina, in mun kasance masu aikatawa. Sai Allah ya ce wa ma khalaqna as-samawati wal arda wa ma bainahuma.
خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين.
Allah ya ce ba mu halicci sammai bakwai ba, ba mu halicci kasai bakwai ba, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin su, la'ibina, dan wasa. Ma aradnahuma ma khalaqnahuma.
ما خلقناهما إلا بالحق.
Allah ya ce ma khalaqnahuma, ba mu halicci sammai bakwai da kasai bakwai ba, illa bil haqqi, sai da gaskiya, a kadaita Allah subhanahu wata'ala da bauta. Wannan shine dalilin halitta mu. Wa ma khalaqatul jinna wal insa.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa, ba mu halicci jinsin aljanu ba, ba mu halicci jinsin mutane ba, illa liya'buduna, ay illa liyuwahhidun, sai dan su kare ta Allah subhanahu wata'ala da bauta. Yar uwa, wannan ranar da ake miki wa'azi da ita, ranar tashin alkiyama, duk dangantakanki da wata, duk dangantakanki da wani ba zai iya amfanar ki ba, ba za ki iya amfanar shi ba, domin rana ce da Allah madaukakin sarki ya ba mu labari. Uwa ba ta son ganin ɗanta, ɗa bai son ganin uwarsa, ɗan uwa bai son ganin ɗan uwarsa, ‘yar uwa ba ta son ganin ‘yar uwarta. Yau mai firrul mar'u min akhihi.
يوم يفر المرء من أخيه.
Ranar da mutum yake gujewa ɗan uwansa, uwarsu ɗaya, ubansu ɗaya, bai so ya gan shi, uwa ɗaya suka haɗa, bai so ya gan shi, uba ɗaya suka haɗa, bai so ya gan shi, wa ummihi wa abihi.
وأمه وأبيه.
Ranar da mutum bai son ya ga babarsa, mahaifiyarsa, Uwar da ta haife shi, wa abihi, bai son ganin babansa, mahaifinsa, uban da ya haife shi, wa sahibatihi.
وصاحبته وبنيه.
Ranar da mutum bai son ganin matarsa, mace ba ta son ganin mijinta, wa banihi, ba sa son ganin 'ya'yan da suka haifa, li kulli imri'in minhum.
لكل امرئ منهم شأن يغنيه.
Li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'ani yughnihi. Kowanne daga cikin mu ranar al'amarin gabansa ya ishe shi. Ya ce yar uwa, ya kai dan uwa, ya ku yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu tuna wannan rana tana nan tafe, ko kana so ko baka so, ko kina so ko ba kya so, wannan ranar tana nan tafe. Wani tsari muka yi, wani shiri muka yi, domin rana ce da yau matubular sara'ir fa malahu.
يوم تبلى السرائر.
Na'am.
ما له من قوة ولا ناصر.
Allah ya ce yau matubular sara'ir rana ce ta tonon asiri. Kar ki ga kin sako hijab, kin taho Islamic Center, duk abin da kika yi a gida mu ba mu sani ba, amma Allah subhanahu wata'ala ya sani. To idan ba ki tuba ba, ranar Allah zai tona asirinki. Ranar za a yi miki gwanjo a gaban gidan duniya kuma a filin alkiyama. Fama lahu min quwwati wala nasir. Ranar ba wata mai ƙarfi, ba ki da wani wanda zai taimake ki. Saboda haka ya ku masu cutan mazajensu, ku ji tsoron Allah ku daina. Ki ji tsoron Allah ki daina. Aure ba abun wasa ba ne. Duk matar da Allah ya azurta ta da miji, duk matar da Allah ya azurta ta da miji, to idan za ki shekara 80 a duniya, wannan auren kin magance matsalar shekara 40, falyattaqillaha fi shatr al-baqi. Ki ji tsoron Allah a zagowar shekara 40 ɗinki, domin aure ba abun wasa ba ne. Mijinki yana da wadata, mijinki bai da wadata, Allah ya wajabta miki ki masa biyayya. Hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Annabi ya ce ayyuma imra'atin matat wa zawjuha radin anha dakhalat aljanna. Duk matar da ta mutu mijinta na mai yarda da ita, wannan matar yar aljanna ce, inji mai gida, inji shugaba, inji na kan gaba. Wane ne shine jagaba? Annabi Muhammad. Yi wa kanki hisabi yar uwa, ko mijinki ya yarda da ke? Ko mijinki ya yarda da ke? Akwai wacce fa yanzu da Allah zai shi rayuwarta, a wurin ta'aziyya zaka fahimci mijin nata farin ciki yake da mutuwarta, saboda dama da bala'i yake zaune, yana zaune da masifaffiya ƙarfan kafa. Ai ga iyayenmu nan malamai, ba muna zuwa ta'aziyya ba, akwai da zaka samu matar shi ta rasu, wani ya ƙara haƙuri yana wala alhamdulillah, alhamdulillah, wala alhamdulillah, ya rabu da masifa. Akwai wacce fa idan ta fara wa mijinta bala'i, idan ta fara wa mijinta masifa, duk abin da ya sa a gaba sai ya manta da shi. Na ba ku labarin wata ɗalibar mu, kullum mijinta ya kawo mana ƙara, mun yi nasiha a cikin aji, mun yi nasiha a wurin wa'azi, kai sai da muka keɓe matan nan daga Allah sai mu sai ita, muka yi mata wa'azi. Ashe matan nan wallahi duk ta shiga ta nan ta fita ta nan. Mijin ya ƙara kawo min ƙara, na ce mishi da Allah duran da ta fara bala'in nan kaɗan kirawo ni dai, ni in zo in ga yadda take bala'in. Ran nan da abin ya motsa, ta bakin wata waƙa wai abin ya motsa. To idan ya motsa musu, to sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta tattaro zaninta ta dawo da shi gwiwa, ta cire dan kwali ta daura kwankwaso, sai girgiza take tana ta bala'i, sai girgiza take tana ta bala'i. Wala har muka shigo gidan saboda idanta ya rufe bata ma san mun shigo ba.
Tai masifa, tai bala'i, tai jaraba. To ta ɗan numfasa, sai na ce to tunda ta gama, kai kuma me ya haɗa ku? Shi ne tawaigo. La, malam kun shigo? Ko kallanta ban yi ba. Wai kun san albarkacin mun shigo me ta faɗa? To wallahi ko lahira wani na cin darajar wani, billahi allazi bacci su malam su shigo, yau da kaga yadda ake jajjagen jaraba, na ce bala ka ji jarabar har da jajjage. Wai da kaga yadda ake jajjagen jaraba, ba za ki shiga aljanna ba, ba za ki shiga aljanna ba, ba za ki shiga aljanna ba. Duk matar da take tozarta mijinta ba za ta shiga aljanna ba.
Saka da alheri.
Ku zo makaranta a karantar da ku arba'una hadis, ku je gida ku zazzage wa mazajen ku arba'una tsiya, ai ku kun yi asara. Daidai da magana alqur'ani bai bar mu cikin duhu ba. In zaki magana da mijinki, Allah ya ce wa kulli ibadi yaqulu allati hiya.
وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن.
Dalili.
إن الشيطان ينزغ بينهم.
Inna shaytana.
إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا.
Ya ke ruwa abin da Allah ya ce wa kulli ibadi, ka gaya wa bayina mata da maza, ya qulu allati hiya ahsanu. In zaki magana da mijinki ba Hassan ake so ki gaya mai ba, ahsanu, magana da tafi kyau kyau ita ake so ki gaya wa mijinki. To ke in baki iya magana ba, ai Asiya matar Fir'auna ta bi ki hankali. Asiya matar Fir'auna ta bi ki hankali. Fir'auna bokaye suka gaya mishi za a yi fiɗa wani yaro shi ne sanadin ƙarshen mulkinka, shi ne sanadin ƙarshen mulkinka. Fir'auna ya kafa doka, duk wacce ta haifi ɗa namiji za a kashe shi. Ya kashe mutane, ya kashe mutane, ya kashe mazaje. Ƙarshe aka yi zama da Fir'auna cewa kisan nan ta yi yawa. Sai Fir'auna ya ce to za a raba kisan gida biyu. Bana idan an yi kisa to baɗi za a huta. Amma da yake Allah Allah ne, shekarar da ake kisan a shekaran Allah ya halicci Annabi Musa. Saboda Allah yana so ya nuna wa Fir'auna shi bai isa ba. Lokacin da mahaifiyar Annabi Musa ta haifi Annabi Musa, hankalinta ya tashi, ta rasa ya za ta yi. Allah rama Allah ya mata wahayi yadda za ta yi da Annabi Musa. Tuno. Allah ka gafarta mana. Bata zo ba da rama? Wallahi ni ma bata zo ba. Allah ne yawa mahaifiyar Annabi Musa wahayi ko ilhami bayan ta haifi Annabi Musa akan ta jefa ta sa shi a cikin akwati. Wa awhayna ila ummi Musa.
وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه.
Fa idza khifta alayhi.
إذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني.
Inna radduhu ilayki.
رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين.
Allah ya ce wa awhayna ila ummi Musa, mun yi wahayi zuwa ga mahaifiyar Annabi Musa an ardihi, ta shayar da ɗanta, ba abin da zai faru, ba abin da zai faru. Fa idza khifta alayhi, idan kin ji tsoro kar kina shayar da shi a zuwa kashe shi, Allah ya ce fa alqihi fil yam, jefa shi cikin teku. In kin jefa, wala takhafi, kar ki ji tsoro, wala tazani, kada ki bakin ciki, inna lalle mu wata magana sai Allah, radduhu ilayki, za mu dawo miki da danki.
Bayan nan ma waja'iluhu minal mursalina, Allah ce za mu sanya shi cikin manzanni. Mahaifiyar Annabi Musa ta je wurin kafinta ya haɗa mata akwati. To kun san magulmata ba wai iya mata ba ne, har da maza. Mu ma cikin mu akwai gogaggun magulmata, akwai gogaggun munafukai. Allah saba mu cikin su. Wala maza har a sawun sallah fa wala ana samu cikin mutanenmu. Ya ce mahaifiyar Annabi Musa sai ta gaya mishi me za ta yi da akwati. Ta ce ɗana haifa namiji, nike so in sa shi cikin akwati, zan jefa shi cikin ruwa. Na ce a wannan yana da kyau, kar oga ya kashe miki ɗako. Ta ce eh. Da ya tashi bayan sun gama magana da ita, sai je zai ba Fir'auna labari. Sai Allah ya riƙe bakin shi, yayi magana, Allah ya hana shi. Da ya baro fada Fir'auna yana fitowa waje, sai bakin shi ya buɗe. Sai da je tasa Fir'auna a gaba har sau uku, sai zo ya kura wa Fir'auna ido ya gagara magana. Fir'auna ya ce kai, wannan da yake zuwa ya zare mana ido akwai abin da ke kawo shi, ku ɗan turara shi tukunna, ku ɗinɗin ma shi. Yasa aka yi masa dukan shinkafa uwar Shafi'u, yadda ku ya kuma fito ya haɗa mata akwatin. Ta zo ta jefa, ta sa Annabi Musa a cikin wannan akwati, ta jefa shi cikin teku. Ƙarshe mutanen Fir'auna suka tsinto shi. Me ya faru?
فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا.
Na'am.
إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين.
Allah ya ce faltaqatahu ala fir'aun, mutanen Fir'auna sai suka tsinci Annabi Musa. Me mahallin shahid? Lokacin da aka zo da Annabi Musa gidan Fir'aun, Fir'aun ya ce kai, wannan kashe shi kawai za a Asiya ba fa abin da ta ce wa Fir'auna sai magana mai daɗi. Wa qalat imra'atu fir'aun.
وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه
Ase
عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا.
Da ita da shi.
وهم لا يشعرون.
‘Yar uwa, duk matar da take so auren ta last, turancin yayi, duk wacce take so auren ta yi me, wallahi ki iya magana. Duk matar duniya in dai ta iya magana, duk abin da take so mijinta zai mata. Amma ki zama sai ka ce dillaliya, duk abin da fito bakin ki haka zaki narka wa mijinki, haka zaki jibga wa mijinki, haka zaki dangana wa mijinki, kuma ki ce kina so ki mallake shi, ƙarya kike yi. Asiya matar Fir'aun, wa qalat imra'atu fir'aun, matar Fir'auna da ta kalla wato Fir'auna, kun sa akwai wani kallo da kuke za ku anshi kuɗi hannunmu. Arama, idan matar ta so ta anshi kuɗi a hannunka, billahi lazi ko baka da shi sai ka ciyo bashi.
Na'am. Haka ne aka rama kallon. Bai haka ne.
Da ta kura ma ido ta ce a ram ram ram.
Allah saka da
Wallahi zan da zaka yi raman kuɗi ka miƙa mata baka sani ba.
Haka ne.
Wallahi da Asiya ce wa Fir'auna wani kallon soyayya, sai ta ce da shi qurrata ainin li wa lak, sanyin ido na, sanyin idonka, shi kenan fa. Kawai abin da ta ce wa Fir'auna kenan, qurrata ainin li wa laka.
Walaka.
Ta ce sanyin ido na, sanyin idonka. Yanda kuka yi dariyar na haka Fir'auna ya murmushi. Da ta fahimci ta jefa shi ya fada, kawai sai ta ce la taqtuluhu, Kar ka kashe shi, a sai ayyan fa'ana aw nattakhidahu walada.
Allahu akbar.
Ai ka san za su tambayi anguwa, muryar su daban ne. In suna son wani abu a hannunka, muryar su daban ne. Yanzu ba sallah an fara shirye-shiryen sallah ba, wallahi in mace tana so ka ɗinka mata leshi ko sufa ko shadda ko wani abu da take so a hannunka, To za ka ji maganganunta ma sun canza, saboda yanzu tana da buƙatuwa a wurinka. Amma abin ya motsa, Allah ka gafarta mana. Da ta kalli Fir'auna kallon soyayya, ta samu wata magana mai daɗi ta jefa mishi. Qurratu ainin li wa lak, sanyin ido na, sanyin idonka. Ai wallahi da mani na faɗi, inda kun ji yanda Asiya ta gaya wa Fir'auna da kun sha mamaki. Kawai sai aka ga Fir'auna na dariya, sai ta ce la taqtuluhu, kar ka kashe shi. Ta ce kar ya kashe shi, amma ita ba ta kashe Fir'auna. A sai an yamfana aw nattakhidahu walada, tace akwai tsammanin zai amfane mu ko mu riƙe shi a matsayin da, wa hum la yash'uruna. Da ita da Fir'auna duk ba san cewa shine zai kawo ƙarshen mulkin Fir'auna ba. Allah ka gafarta mana. Ki dinga gaya wa mijinki magana mai daɗi, ƴar uwa. Sa'annan ki daina zama da ƙazanta. Ku ba dan ƙazanta Allah ya halicce ku ba. Alaramma aw may yanshau fil hilya.
أو من ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين.
Allah ya ce aw may yanshau fil hilya, yanzu wata Allah ya kaji halittar ta dan kwalliya da ado, da za a zo da jarirai biyu da namiji da mace sai ka gane, saboda ita mace tun daga zuwanta duniya ake fara mata kwalliya. In aka haifi ya mace, in aka yi sa'a wata tsohuwa ta mata wanka ta gasa mata cibiya, to tun tana karama za ka ga an fara mata kwalliya, a shafa mata hoda, ko mai jaririya za ta da hoda oho, a sa mata kwalli. Akwai wani abu da ake ɗan ɗigawa a goshin nan, la haula wala quwwata illa billah. Bayan ɗan ɗiga shi ja, sai a samu wani ɗan baki a tsakiya, shi ma sai a ɗan ɗiga ihuhu. Ana ma yake kusan mutuwa. To ana so ki zauna gidan mijinki cikin kwalliya, cikin ado, saboda dukkan ku nan wurin ba wata mummuna, duk kyawawa ne, saboda kowa da mijinta. In kika ga mijin wata, za ki ɗauka asiri ta yi mishi ta aure shi. A Allah ya rubuta waye matarsa ita. Haka idan kika ga matar wani, za ki ɗauka asiri ya mata ya aure ta. Allah ya rubuta waye mijinta shi. A cikin mu maza fa akwai wanda saboda tsabar muni, saboda tsabar wallahi da za a fita tashe da shi da rana ba ƙaramin ciniki za a yi ba, saboda tsabar muninsa. Amma wallahi sai kiga wata adamatur duk duniya ba wanda ya mata saiwa
Sai shi.
Kiga sai haka ta sa hoton shi a gaba. Wa tabarakallahu ahsanul khaliqina. Ita kadai sai ta dariya ta kalli hoton shi. In abin ya kai ya kawo, kawai kiga ta dan runguma hoton. No one but you. Duk munin nan nashi.
Ba ta gani.
Ita Allah ya lulluɓe mata munin. Haka kuma cikin mata akwai wacce saboda tsabar muni da za a kai ta gidan zu, a kai ta ina? Wallahi tallahi an samu abin kallo. Amma sai ki ji wani yana kira dan uwan shi a Borno, yana buɗe data, buɗe data, ai baka ganta ba. La haula wala quwwata illa billah. Wato Allah yayi halitta. Idan ya tura maka hoton kai, sai ka yi a'udhu billahi a zuciyarka, amma shi kuma duk duniya ba wacce ta yi masa saiwa. To kuma inda za ku yadda cewa ku ba munana ba ne, za ka ga wata a gidan mijinta ta yi dukun-dukun, ta yi mudu-mudu saboda ƙazanta. Amma da an sake ta ta fara ɗaukan wanka, ka ga wani ɗan canza tafiya suke yi.
Haka ne, haka ne wani.
Allah ma ya ce haka ne wallahi.
Haka ne.
Abin da ya sa mijinta ya sake ta fa ƙazanta ne, amma kuma gashi yanzu ta fito ta je an mata ɗinkin nan oyoyo sheda. Wani ɗinki ne ya sunansa oyoyo sheda.
Ko ina sai an auna a jikinta, haka za a yi mata ɗinkin nan ɗan cif cif, ɗan cif cif, ko ina ya matse ta. Wata ta je a yi mata jahannama ga fasinja, wata ta je a yi mata ba ita ba annabi, ai ku sun yi asara. To wani ɗinkin ma ya shigo kwanan nan, wai kwalilanka ustazu. To dama ina ruwan shi da ke matsiyaciya? Eh, matsiyaciya, ina ruwan shi da ke wai kwalilanka ustazu? A sai wa mace turmin atamfa cur, amma ta je a wulaƙanta atamfan nan, ai mata wani ɗinki gaba ɗaya rabin ƙirjinta na waje, gaba ɗaya gadon bayanta yana ina, yana waje. Sunan ɗinkin kwalelanka ustazu. Mutsiyaciya kenan. Ku ta sa ana hatsari akan hanya.
Subhanallah.
Allah ka tausaya mana, Allah ka sa mu gama lafiya. Ana rama samu wata aya ta lahira kowace iri ce, in dai akan alkiyama ne, ka rufe mana wannan darasin da ita. Zaƙulo da aya da sai ma daɗi a cikin Alƙur'ani.
يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
illa man atallaha Allah ya ce yau la yanfa'u malun wala banun, ran tashin alkiyama dukiya ba ta da amfani, ƴaƴan da kika haifa ba za su amfane ki ba, domin Allah madaukakin sarki ya ba mu labari idan alkiyama ta tsayu, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum wa khashaw yawma, ya ku mutane ku ji tsoron Ubangijinku, ku ji tsoron, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane ku ji tsoron Ubangijinku, wa khashaw yawman, ku ji tsoron wani ne, la yajzi walidun an waladihi shay, la yajzi walidun an walidihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a. Ranar da ɗa bai iya amfanar da ubansa komai, uba bai iya amfanar da ɗansa da sai Allah ce inna wa'adan lahi, alƙawarin Allah gaskiya ne. Fala taghurrannakum alhayatid dunya, kada ruɗe rayuwar duniya ya ebe ku, wala yaghurrannakum billahi algarur, kar ku ya duniya rudar da ku ga Allah, ya raba ku da Allah, ya raba ku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Iyakar wannan rayuwar kenan, ko shekara 60 ko 70, yan kaɗan ke tsallake haka. In kyau kike takama da shi, duk ran da kika shekara 40 kyan nan ya dinga baya kenan. In ƙarfi ne kike takama da shi, ran da kika shekara 40 ƙarfin nan ya fara ja baya. Ko me kike takama da shi, duk ran da kika shekara 40 to baya yake yi ba gaba ba. Saboda haka kada ruɗe rayuwar duniya ya ebe ku. Duk wacce ba ta yi aure ba ta kyautata wa mahaifiyarta da mahaifinta. Duk wacce ta yi aure ta kyautata wa mahaifiyarta da mahaifinta da mijinta. Duk matar da Allah ba ta yiwa, yi iyayenki, ki tsayar da kanki, ki tsayar da 'ya'yanki daga shiga wuta. Ke usuwa ce, duk abin da kika yi sai 'ya'yanki sun kwaikwaya a wurinki. Ki kula da kyau, ki kalli 'ya'yanki da kika haifa, a cikin su zaki ga photocopy ki. In masifaffiya ce ke, zaki ga cikin 'ya'yanki akwai masifaffiya. In mai haƙuri ce ke, zaki ga cikin 'ya'yanki akwai mai haƙuri. In mai kyauta ce ke, cikin 'ya'yanki akwai mai kyauta. In marowaciya ce ke, zaki ga cikin 'ya'yanki akwai marowaciya. Duk ɗabi'ar ki a cikin 'ya'yanki akwai wacce za ta gaje ki. Saboda haka ke uwa ce, wannan nono da 'ya'yanki suke sha akwai abin da za su gada a cikin shi. Ki yasa in mafaɗaciya ce ke, cikin 'ya'yanki tun kina shayar da su nono akwai wacce za ki ga ta tada bala'i. Kafin ta anshi nono duk gidan sai ta tada ma kowa hankali, saboda ke ma dama masifaffiyar ce. Akwai mace mai isa, tana jin kanta, tana takama, to cikin 'ya'yanki tun suna shan nono za ki ga wata 'yar ta ɗauki ƙafa ɗaya ta ɗora kan ɗaya, ta tale yadda kika san 'yar wajen Talatu, ta gajiwa, ta gaji uwarta. To yan uwa, lokaci yayi, za mu je mu nazarin karatun anjima. Inda muka yi daidai Allah ce da daidai ya ba mu ikon faɗin daidai, muka saurari daidai, Allah ka tabbatar da mu akan daidai. Inda muka yi kuskure kuma, to dama masu kuskuren ne, Allah ya lulluɓe kuskuren mu ya yafe mana. Muna roƙon Allah, duk wata uwa da ta zo nan wurin, Allah ya mata albarka, ya zo da ita lafiya da mijinta. Duk wacce take da budurwa a gabanta, Allah ya azurta ta da miji na ƙwarai.
Allah ya sa mijinta ya fito bayan sallah. Allah ya sa ya auren kafin babban sallah, ko bayan babban sallah, ko kafin Ramadana mai zuwa. Ya Allah, duk wacce take ita kaɗai wurin mijinta, Allah ya sa a yi mata kishiya. Duk wacce bata ce abin ba, Allah ya sa da ita za a fara. Oke, ka ji mugaye. An roƙa ma 'ya'yansu miji sun ce amin. Amma ce an roƙa miki kishiya kin tada bala'i. To idan ba auren ke za a auri yayanki? Tambayar ku dai, dan Allah in ba ƙarawa ke za a auri naki? Albishirinku, duk mazan duniya, duk mazan duniya, inda kowa zai auri mata huɗu, zai auri mata nawa? Wallahi sai an samu ragowar mata huɗu sau huɗu. Saboda kun fi maza yawa fa. Suwa suka fi yawa? Annabi Muhammad ya ce inna min ashrati sa'a an yaqilla al-ilm wa yakthura al-jahl wa takthura an-nisa hatta yakuna li 50 imra'atan al-qayyum al-wahid. Annabi ya ce kafin tashin alkiyama Allah zai ɗauke ilimi, jahilci zai yawa, mata za su fi yawa. A ke da kike Yobe ma ai kin fi yadda da maganar Annabi Muhammad. Wayannan mutanen da ba a kiran sunansu, ai kun san su ko? Waɗanda Allah ya raba mu da su, kun san ba a kiran suna. Tsakaninku da Allah lokacin da suka bayyana da maza da mata suwa suka fi kashewa? Ba kuma ansa ba. Maza. Yanzu kidnapping da ake ta sace mutane, suwa aka fi yawan sacewa? Hatsari da ake a mota, suwa suka fi yawan mutuwa? Ke mutuwar ɗaiɗaiku a cikin gari, suwa suka fi yawan mutuwa? A kasuwa da mata da maza suwa suka fi yawa? Mata. A makaranta da mata da maza suwa suka fi yawa? A kan titi da maza da mata suwa suka fi yawa? Wurin haihuwa suwa aka fi yawan haihuwa? To shi kenan kuma sai a zauna. An rama matanka nawa? Biyu, za ka ƙara biyu. An rama za ka ƙara biyu. Jama'a ba sai ana yi ana ragewa ba. Ba sai ana yi ana ragewa ba. Allah ya ba ku mazaje na ƙwarai. Duk wacce aka sake ta Allah ya sa mijinta ya mai da ita. In ba halin komawa Allah ya canza mata da miji na ƙwarai. Da masu baƙin jini, da masu kwantai, da waɗanda suka yi kwabaso, da waɗanda suka yi bandaro, Allah ya ba ku mazaje na ƙwarai. Ya Allah ya ƙara muku farin jini da kwarjini da haiba. Allah ya zaunar da ku lafiya da iyayenku da mazajenku. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك اللهم ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Amin wa alaikum.